Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Ya ‘yan uwa masu albarka da karamci, barkanmu da sake tsinkaye a cikin sabon shirinmu mai albarka na gyaran rayuwa cikin kwana 30, wanda wannan tsangaya mai albarka ta Radiant Ummah Podcast, shafin yanar gizo, yake ɗaukar nauyin kawo a kowace rana ta Ramadan mai albarka mai karamci. Alhamdulillah. Taken darasinmu na yau shine mahimmancin kyautata mu'amala a Ramadan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wasu mutane suna azumi amma suna cutar da wasu, wato da harshe ko kuma hali, ɗabi'a kenan. ‘Yan uwa masu albarka, Ramadan wata dama ce ta gyara yadda muke mu'amala da iyali da maƙwabtanmu da kuma al'umma baki ɗaya. Babban darasi, ‘yan uwa masu albarka, azumi yana koya mana wato kyautatawa. Kana azumi amma kana tausayi, kana tausayin mutane, irin halin da al'umma suke ciki. Subhanallah. Wato sannan kuma wato gujewa faɗa tsakanin al'umma da kuma saɓani da su. Idan wani ya ɓata maka rai, sai ka ce masa inni sa'imun, kana azumi, azumi nake. Kaga wannan wato discipline ne na wa'annan lokaci. Shi yasa wannan shiri namu ya kasance wato gyaran rayuwa cikin wa'annan kwanaki masu albarka. Wato discipline ne zaka koya kanka wato ƙin abin da kake so, ko da ya kasance wannan abin halak ne a gare ka, musamman abinci, abin sha. An ɓata ma rai, zaka iya mai da martani akan haƙƙinka, amma sai kai shiru ka bar abin saboda Allah da kuma wannan ibada da kake. Sannan yawan masu albarka, girmama mutane. Ramadan yana koya ladabi da haƙuri, yana koyar da mu da ladabi da haƙuri, girmama waɗanda suke na gaba da mu. Sannan kula da haƙƙin iyali da maƙwabta, kyautata wa iyalinka ta hanyar magana mai daɗi, ba su abinci inda hali da abin sha na wadatacce da abinci wanda za su wato ji daɗin wannan abin inda hali da wadata. Maƙwabta su ma a kyautata musu, ba wai a ci mai daɗi ba a ba su kunu. Da yawan masu kuɗi suna amfani da wannan dama, sai a siyo kunu buhu-buhu, su ba za su sha ba. A siyo gero kai buhu-buhu, a ɓarza shi a dama a ta ba mutane. Wani kunun ma ba sukari, wani ka sha ƙarshe don ka samu ma kuzari sai dai ka samu rashin lafiya. Lalle maƙota mu ji tsoron Allah, masu hali da wadata su taimaka. Kada wato ibada ta sa ka manta da haƙƙinsu, wannan babban nauyi ne ya uwa masu albarka. Ga wata fa'ida mai amfani ga al'umma, ya uwa masu albarka: samun zaman lafiya, rage rikici, ƙarfafa zumunci, gina al'umma mai nagarta. Wannan na daga cikin manya-manyan abubuwa wanda za su ƙara kusantar da kai ga Ubangiji. Sannan ya uwa masu albarka, mu tabbata azuminmu yana bayyana a cikin wato halayenmu. A halayenmu wato a ringa ganin ibada, a halayenmu a ringa ganin azumi. Ba wai kana azumi ba kana bin inuwa, kana bin bango, kai wato ka gaji, yunwa kake ji, kullum cikin kasala, sallah ma wai ta gagare ka akan lokaci saboda kana ibada. A'a, a halayenmu a ga azumi. Me a ga azumi a halayenmu? Shine wani ya zage ka, kai mai shiru. Wani ya zalunce ka, kai mai shiru. Ba wai dan ba za ka iya ramawa ba ka mai da martani, a'a, saboda wannan ibadar da kake ɗauke da ita, a ganka ko yaushe cikin ambaton Allah, cikin zikiri, cikin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan alama ce ta masu ibada, alama ce ta masu bautar Ubangiji. Ba wai yunwa kaɗai ba za a ringa gani a jikinka. Ya Hayyu ya Qayyum, muna roƙonka da sunayen nan naka masu albarka. Muna wato tawassuli da sunan Alhayyu Alqayyum. Allah ya Ubangiji, ka sanya ba za mu yi ishirwar banza ba. Ka gyara mana wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Allah ka albarkaci zuri'anmu. Ya Allah ya Ubangiji, Allah ka yaye mana wannan kunci da muke ciki a wannan ƙasa da rashin tsaro da kuma zalunci na wasu shugabanni. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.